أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. A yau, insha Allahu Rabbi, za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan abubuwan da ke inganta rayuwa da addini, musamman yadda za ku fahimci larurorin da ke damunku. So jama'a, mun samu kiraye-kiraye daga jihar Adamawa, Bauchi, Kano, Kaduna, Abuja, Maiduguri da Yobe, wanda yake gida ne a gare ni, a Lagos, Port, Ogun, Osun, Sokoto, Zamfara duka. So ina yi muku fatan alkhairi, musamman 'yan uwa da suke ƙoƙarin sharing wannan bidiyo da ke da tarin ɗumbin albarka da ke wayarwa da mutane kai akan abubuwan da ke damunsu. Musamman ban manta da ku ba, 'yan uwa waɗanda suke ƙasashen waje kamar su Saudi, suna ƙoƙari su ma, mutanen Ghana, Nijar, Libya, Algeria da sauran duk masoya duk inda suke a faɗin duniya, ina gaishe da ku kuma ina muku fatan alkhairi, kuma ku ci gaba da taya mu yaɗa wannan aiki na alkhairi domin al'umma su amfana. Duk wanda ya yaɗa wani abu da wani ya amfana, to shi ma yana da kwatankwacin lada. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan gaba ɗaya, ya sanya mana a mizanin mu na ranar gobe kiyama. To jama'a, yau akwai akan abin da nake so in ƙara bayani akan matsala dai ta koda, wanda yake nayo bayani amma a taƙaice. To akwai ƙarin bayani da ya kamata a yi wa mutane domin su fahimci yadda matsalar take, su fahimci yadda matsalolin ƙoda da yadda ta karkasu. To matsalar na da faɗi, 'yan uwa, amma yau akan abin da zan yi magana da shi a kan shi abu guda biyu ne tak. Abu guda biyu ne, su ne: farko, a cikin matsala ta koda akwai wani abu da suke kiran shi, Turawa kenan, pyelonephritis. So pyelonephritis da kuma hydronephritis, wayannan matsalan suna damun mutane. Don an ce ciwon koda, to ya kamata a fahimce shi. To shi dai pyelonephritis ba wani abu bane wanda suka ce an inflammation, wani ciwo ne ko kuma a ce kaman ƙwarzane ne na wa'annan su a cikin koda ɗin kanta as a result of bacteria or infection. Da inda muka san infection, mun yi bayanan shi. To yadda yake zama pyelonephritis, idan mutum ya samu ya kamu da ciwon shi, ko a lokacin saduwa ne ya ɗauki shi wannan infection ɗin, ko kuma ya same shi a public toilet haka, matsugunni inda kowa da kowa, public toilet inda kowa yake zuwa ya tsugunna, idan mai wannan kwayan bacteria ya zo ya yi fitsari, kai ma za ka iya ɗauka, saboda cuta ce da take transfer daga wani guri zuwa wani guri, mutum zai iya kamuwa da ita. So sukan kamuwa tana fara daga primary stage zuwa secondary stage. Wannan infection din sai ya tafi zuwa koda, sai ya samar da miki a cikin koda. Dalilin wannan infection din shi a cikin koda kenan, shi suke kira pyelonephritis. To abin da yasa na kawo muku wannan, ina so in gaya muku abubuwan da za ku kauce mawa. Shi dai wannan pyelonephritis, babban abin da yake yi shine damaging ɗin ƙoda kanta, ya ragargaza ta gaba ɗaya, kashe ta. Za mu nuna muku hoton yadda yake, musamman za mu sa shi a nan side ɗin, za ku gan shi, gashi nan. Wannan yadda ƙodar take. Za mu ɗauko muku mai muku viewing ɗin shi yadda za ku gan shi da kyau, ku ga yadda yake damaging ɗin ƙoda, yake lalata ta gaba ɗaya, ta yi weak, ta daina aiki duka.
Both sides suna iya kamuwa, wani kuma ɗaya ke kamuwa dalilin infection da kuke renawa. Ku ga dai yadda yake lalata koda shi wannan pyelonephritis ɗin, yadda yake cin neurons ɗin cikinta. Wannan neurons ɗin, wannan da Hausa wasu abubuwa kamar da suke tace abubuwa mara kyawu da suke tace wannan rariyar gaba ɗaya za ta ci, sannan ya zo ya ci kodan kanta saboda wannan infection ɗin. Haka yake ragargaza koda. Daga cikin alamomi akwai yawan yin fitsari, ya kasance rariyar ba ta aiki, kawai za ta dinga sakin fitsari ne, mutum ba zai ma ji yana jin fitsari, sai dai kawai ya fara zuwa. So abin da yasa akwai yadda za ku yi dieting idan kun kamu da wannan matsala. Abubuwan da muke so mu gaya muku: za ku rage cin protein. Mun san dai protein kowa a cikin classification of food, in an ce protein duk gasu na abubuwa. Za ku rage abubuwa masu starch. Mun san starch kamar su shinkafa duka dai da sauransu, duk dai suna cikin haɗe da protein ɗin. Sannan kuma za ku bar cin gishiri. Idan mutum ya na da matsala na pyelonephritis, dole zai bar cin gishiri, excess salt kenan, zai rage shi, da abubuwa masu potassium zai guje su duka. Sannan kuma yawan abu masu sugar again zai rage su gaba ɗaya. Sannan duk abin da zai ba internal organs ɗinsa wahala wajen narkewa, abubuwa masu nauyi duka mutum zai rage amfani da su, zai dinga amfani da soft liquid, kuma abubuwan ya kasance haka masu ruwa-ruwa sosai, saboda taimakawa kada ya zo ya ƙara gurzanta, saboda ba ta da ƙarfi, ta yi weak. Wayannan su ne abinciccikan da abubuwan da mutum da yake da pyelonephritis zai bari. So hydronephritis shi kuma, shi ma matsala ce ta koda, amma shi blockage ne ake samu tsakanin mafitsara da koda, sai a samu blockage, whether ya zamto kidney stone as a result of carbonated abubuwa su cure sai su toshe, blockage. Mun fahimci tsakanin pyelonephritis da hydro. Shi wannan toshiya ne, dunkulewa, ko a samu an inflammation ko tumor, wani tsiro ya toshe, sai mutum daga cikin alamomin shi akwai rashin iya yin fitsari, toshewa, kamar yadda za ka ga masu prostate suna fama da shi, ma'ana toshiya tsakanin kidney da mafitsara din, sai a samu blockage. Wannan shi ake kira hydronephritis. Shi kuma yana daga cikin abubuwan da yake taimaka mai shine yawan shan ruwa domin samu budewan kafa, wankewan wannan stone din. Idan muka ce stone, ba muna nufin cewa kawai wani dutse ne mutum zai haɗiya ba. Jama'a, a ringa fahimtar mu ta hanya mafi sauƙi. Ma'ana duk abin da ya cure ya zamto solid ne, ya daskare, ya yi ƙarfi, shi ake kira, ko kuma tumor ne ya yi tsiro aka samu blockage. To kaga bambancin wannan. Yana ɗaya daga cikin shi ma za a karanta salt haka, abubuwa duk kusan abubuwa ɗaya ne ya saboda weak, su kodan sun samu rauni, ma'ana sun yi weak, sun yi weak, ba za su iya aiki da kyau ba. Shi yasa ake so a taimake su da abubuwa masu na ganye, abubuwa na masu ruwa, kuma a yawanta mu'amala da ruwa. Insha Allahu Rabbi za a samu maslaha, za a samu waraka. Kuma da masu bukatan magunguna, muna da duk wayannan magungunan ciwon da muka ambata, wanda an yi bincike kuma an yi clinical trial a kansu, an gwada kuma an warkar da mutane da dama daga cikin wayannan matsalolin. Za su iya neman mu ta phone number mu kai tsaye. Muna iya tura magani a ko'ina a faɗin ƙasar nan da kuma duniya gaba ɗaya. Mukan iya ba Jirgi ko through DHL da sauran duk inda muke ba da sako. Duk inda kake, insha Allahu Rabbi, kai haƙuri, za mu aika ma da magani kuma za ka samu waraka. Kuma maganinmu yana da ka'ida, akwai adadin kwanaki da za a sha. Muna treatment ne adadin yanayin yadda ciwon ka yake, sannan mu baka magani a formulation daidai na matsalar ka, ba kawai a ce roughly magunguna ne za a ɗauka a ita baka har ka sha. Sannan kuma ina shawartan 'yan uwa masu bibiyan YouTube da sauran wasu channel, don Allah a daina yawan amfani da wasu magunguna da za a faɗa waɗanda ba su da dosage, domin suna iya kawo, kamar mutum za ka samu yana da matsala na hanta ko ita kidney ɗin, a zo a ɗura mai wasu magunguna. Don mun samu irin waɗannan, mutum ya ce ya yi amfani da su a wasu channel. To don haka, don Allah, da aka ce "Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun", ku tambayi ma'abota sani idan ku kasance ba ku sani ba, ma'ana domin inganta rayuwa da addini gaba ɗaya, domin sai da rayuwa addini zai samu mazauni. Idan ba rayuwa, to ba za ma iya yin ayyuka na addini. Kana so ka yi ayyukan alkhairi, ba za ka iya ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya TV, kai ƙoƙari kai subscribe, sannan kuma ka danna kararrawa, domin duk yayin da muka saki fa'ida mai amfani zaka ji ta kai tsaye. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kun ji mu a kari na gaba.